Su ne wadda ba su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma sun ga sahabban manzon Allah. Wannan su ake ce tabi'ai. To a cikin tabi'ai, a malaman da aka yi a bayan sahabbai, kenan almajiran sahabbai wanda suka karatu a hannun sahabbai, to almajiransu su ne tabi'ai. Duk ciki an yi ittifaqi ba wanda ya kai shi ilimi. Dan babansa sahabi ne, ya yi karatu a hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗai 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 ɗai, wadda ya zauna ya karantu sosai, kusan sahabbai 15. Da haka yana daga cikin shi yasa ake ra'asu ulama'u tabi'in, ana ce shugaban malaman tabi'ai. Sannan mutum ne wadda Allah maɗaukin sarki ya yi shi na musamman a cikin al'umma. Akwai mutumin da zaka ga a cikin mutane za a ce wani ya fita daban a ɓangare kaza. To shi yana da wani baiwa da Allah ya masa. Idan yanzu ya kalli hadisi ko ya kalli aya ko ya kalli wani abu na musulunci ko na addini, zai ciro maka fiƙihu mai zurfin gaske da yawa a ciki, wadda kai iliminka ba zai taɓa kaiwa cewa ƙarƙashin wannan hadisin za a iya gane kaza, ƙarƙashin wannan ayar za a iya fahimtar kaza ba. Allah ya masa wannan kaifin hankalin. An haife shi a shekara ta 15 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka auna kenan da rasuwar manzon Allah da haihuwarsa shekara nawa? Annabi ya an haife shi a shekara ta 15 bayan hijira. Annabi kuma ya rasu a shekara na ta hijira? Shekara ta 10 mana. Ba manzon Allah shekara 13 a garin Makka ba, ya yi shekara 10 a garin Madina, shi shekara 23 na annabta ba. Da haka manzon Allah ya rasu da shekara 5 ma aka haife shi. Kaga kenan an haife shi a mulkin Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar Siddiq shekara 2 da wata 6. A mulkin Sayyidina Umar aka haife shi. Sannan Qatada ibn Di'amat as-Sadusi daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, Imam Qatada shi ma tabi'i ne, amma da yake tsakaninsu babu kyashi ba hasada. Yake cewa ban taba ganin mutumin da a duniya iya ilimi na ji Qatada ya kware wajen sanin halal da haram ba irin wannan mutumin. Irin sai Ibn Musayyib. Idan kana ganin wani abu kaman haram, abin kazan nan fa yayi kama da haram, haram ne fa, in ka same shi ce maka halal ne. Me dalili? Sai ce ma saboda aya kaza, hadisi kaza, hukunci kaza, fiqhu kaza. In ka ce masa abu kaza haram ne, sai ce a halal ne. Abu kaza halal ne, sai ce maka haram ne. Qatada gashi tabi ne, ce ban taba ganin mutumin da yake da kwarewa akan sanin halal da haram ba irin sai Ibn Musayyib. Ibn Madini yake cewa ban taba ganin mutumin da ni a iya sani na ba, inji.